Assalamu alaikum masu sauraron mu. Barkanmu da wannan lokaci a cikin ci gaban karatun littafin mai suna Kishi a Tsakanin Zub da Jini na marubuciya Ramlatu, wacce aka fi sani da Mai Dambu, wanda yake zuwa muku a cikin wannan channel ta mai suna Maman Hanif Channel, wanda ni Maman Hanif nake karanto muku. Ga sababbin zuwa wannan channel tamu, sai su danna mana subscribe tare da ƙararrawa don samun shirye-shiryenmu cikin sauƙi. Na magumanta ba, a wancan lokacin mun tsaya ne a inda aka ɗaura auren Rais da Naja'atu, inda kuma a ranar Halima ta sa ya sake ta saki uku. Bayan bakin cikin da Umma ta kunsa, ta sa aka mai da auren kan Salim da Asuba, inda kuma aka yi cikin farin ciki aka gama. A nan muka dakata, yanzu za mu ɗora. Washe garin biki Umma ta fara azumi tare da shirya abin buɗe baki da yara ƙanana na unguwar, tana kuma raba sadaka. Sai da ta yi azumin kwana 7 cif, ranar da ta gama ta haɗa da saukar Ƙur'ani, domin Umma ba jahila ba ce. Ranar da ta sauke aka yanka saniya babba aka raba sadaka gida-gida. Da ke Allah ba azzalumin sarki ba ne, Umma ta yi sadakar da safe ranar zuwa ƙarfe 2, kamar wanda aka turo shi ya faɗo unguwar. Haka mutane suka cika ƙofar gidan duk da ya yi musu ihsani, amma haka bai hana su riƙe shi ba. Da ƙyar Zakariya ya yi musu bayani ya shiga cikin gidan. Da sallama tana zaune akan abin sallah ya shigo tare da zama a ɗaya daga cikin kujerun falon. Barka da zuwa yaya. Yauwa Dijangala. Ya kwana biyu? Alhamdulillahi. Sannan ta wuce ta kawo mishi abinci. Da fatan Umma ce ta dafa. Eh, ita ce. Sauka ya yi ƙasa tare da zuba abincin ido kafin ya fara ci. Shinkafa jalof ne ta man gyaɗa wanda ya ji kifi busasshe, sai dankalin turawa. Har da ganyen ugun a ciki, sai wani kamshin kayan kamshi yake. Sai da ya ci sosai sannan ya ɗauki zoɓon da ta ajiye mishi yana sha yana kallon Umma da take addu'a. Tana idarwa ya shafa shi ma. Ahmad, ya kake? Ta tambaye cikin kulawa. Alhamdulillah Umma. To madalla. Bata ce me yasa kai haka ba, bata ce mishi me yasa ka guje ni ba. Sai hirar ta barke a tsakanin su har Naja'atu ta shigo da kurar abinci. Sallama ta yi, Umma dan Allah ki haƙuri, wallahi bacci ne ya gaba da ni, ban dora da wuri ba. To yata, me a ciki? Allah ya miki albarka, ki shiga cikin ɗaki na a saman gado zaki ga abu. Ki ɗauko. Ki zauna a gurin ki ci, da fatan kin bawa yaro ya kai gidanku ko? Ai Umma, Abu da mama sun hana, sun ce wai ba sa buƙata. Zan same ta ai inji dalilinta. Ɗakin ta shige ya bi bayan yarinyar da kallo kafin ya dire kan Umma. Na ji wai Salim yake aurenta. Ba wai ba ne, haka ne. Umma ki yi haƙuri. Da aka yi me? Da abin da ya faru, wallahi ina cikin jarabawa Umma, bana iya mata musu. Bana iya tankwara ta Umma, sai dai ta tankwara ni. To ka yi haƙuri, na wani lokaci ne, wata rana sai labari. Tun daga wannan ranar da ya wuna a gidan ya yi wa Naja'atu kyauta. Murna kamar za ta fasa gidan. Kowa ya shigo daga gidansu sai ya san Ahmad ya yi mata kyauta. Umma kan murmushi take domin tana son yarinyar gata da shirme. Idan Salim ya dame ta, guduwa gurin Umma take. Dan tunda ya yi aure shikenan ya ishi mutane da iya yi. Tun Umma bata dago yanayin Salim ba har ta dago shi. Idan Naja'atu ta shigo wurinta zai biyo ta yana faɗin, tashi ki ɗauko mini hulata. Umma ki ce mishi idan Allah ya yi tafiyar shi haka kawai, ni wallahi ya takura min kamar zan yi kuka. Jeki ki ɗauko mishi kin ji? A hankali take miƙewa tana share hawaye. Yana ganin ta zai fita ya bi bayan ta. Idan ya tashi zai bi bayan ta, takan ce mishi dawo ka zauna. Ina ce da ni ce na nema maka auren ta ko? To idan baka bi ta hankali ba ka cutar musu da yarinya, tabbas zan ƙwace ta da dawo na dawo da ita nan. Baka san hawa kai kake mata ba? Babu armashi idan har namiji zai takura mace akan sha'anin aure. A'a, kar ka sa ta ta tsani mu'amalar ta wata fuskar mana. Lallami, hikima, dabara, wayo. Yi mata kyautar bazata, hidima da hidimarta kala-kala. Shi zai sa ta ta ɗaukantu. Ko da yamma ko da daddare, ka kai ta wajen 'yan uwanta, ka shiga da ita kasuwar zamani, ka ce mata ta ɗauki abin da take so. Ka mai da kanka irin ta, ba sai ka matsa mata ba, za ta fahimci waye kai. Mace ba ta buƙatar takurawa a zamantakewar aure, da fatan ka fahimci abin da nake nufi. Da ƙyar ya miƙe ta da gyaɗa mata kai ya fice, ya same ta a ɗakin tana kuka. Zama ya kusa da ita. Ina takura miki ko? Ki yi haƙuri kin ji? A'a, ba haka ba ne ya Salim. Kai ne sai ka ce Ni na rasa ma da me zan kwatanta ka. Sai kuma ta yi shiru. To shikenan, na ji. Na daina miki hakan, hakan yayi miki? Jawo ta yayi jikin shi yana rarrashin ta cikin hikima. Dama shi bai da wata budurwa da zai ce yana nema. Sai gashi kwatsam Umma ta bashi matar da bai taba zaton zai samu irin ta cikin sauƙi ba. Yarinya mai tarbiyya da nutsuwa. Hannun shi ta kai cikin nata ta ce, ya na ji kayi shiru? Ka ki kai magana ko kayi fushi ne? Ajiyar zuciya ya sauke ya ce ba komai. Sannan ya tashi ya je ɗakinsa ya shirya cikin ƙananan kayan, mata sallama ya fita. Zaman su gwanin ban sha'awa. Idan ka ga yadda Umma take son Naja sai ka zata ita ce sirgarta ta farko. Kuma su ma iyayen Naja sun gargaɗe ta akan ta nutsu kar ta fara tunanin ko za ta iya cutar da Umma, dan kanta za ta cuta. Komai yana tafiya daidai yanda aka tsara, kuma yanzu na fahimci abin da kake nufi. Lokaci guda yaron nan tauraron shi mai ƙarfi ne. Yanzu ya za mu yi kar ya subuce mana, ya faɗa a sanyaye. Murmushi malam ya sannan ya ce mishi, idan ya subuce muku to ba makawa ku ne kuka tunzura shi. Idan haka bai faru ba, babu abin da zai saka ya juya muku baya domin yaron ya san halaccin ku. Malam ita ɗaya sashin fa shafa gemun shi ya tare da cewa yaron zai samu ƙarfi ne ta dalilinta, na haka ga wannan shine abin da zai ci gaba da rura wutar gabar da ke ransu, amma da iyaka domin uwar shi tana tsaye a kan shi. To a gama da ita mana. Ƙura mishi ido ya tare da yin zane a yashin gaban shi. Da sauri ya cire hannun shi yana yarfewa. Tana cikin kariyar Ubangiji. Idan ka ce zaka keta wannan kariyar, mutuwa ce za ta ziyarci rayuwarka. Matar ta shirya kuma ba za ta sare ba, in dai akan ɗanta ne. To ai ba mu da matsala da ita dama tunda ɗanta ne a gabanmu kuma yana kan mana abin da ya dace. To mu ina ruwanmu? Haka suka ajiye komai suka fuskanci harkokin siyasar su. Yana son zuwa gidan Umma amma abin ya ci tura. Rabon shi da gidan kamar wata 3 kenan. Tsakiya yana nazarin abin da yake faruwa kafin ya miƙe ya fita. Halima ba ta gidan, ko ina ta tafi oho. Na haka ya ɗauki motar shi ya fita gari domin ya sha iska. Ni ma abubuwan buƙata ne suka ƙare min. Na nufi supermarket. Muna cikin sayayya wai sai ga security wai mu fita, matar ɗan majalisar jiha za ta shigo yin sayayya. Har na gama fa, amma da ke ina jin rigima sai na ki fita. Domin tunda aka sallama Hajiya ban kuma damuwa da jagaliyancin ba saboda aiki da kuma karatun da nake. Gyara tsayuwa ne sannan na ce mishi, ka ce uwar daba ba za ta fita ba sai ta gama zamaninta. Amma kar na rasa aiki na, zan baka wanda ya fi wannan, na bashi amsa. Da sauri ya fita na ci gaba da tsintar kayana. Ina cikin haka ta shigo tare da kallona daga nesa kafin ta min a shari'a. Juyawa ne na kalle ta kafin na maida mata zaginta. Na shafa jikina babu wuka. Juyawa ne na koma cikin supermarket din. Na nemo sandar golf. Na ɗauka. 'Yan sanda da suke binta sai da suka yi mata magana. Ranki ya daɗe, wannan yarinyar tana da goyon bayan manyan mutane. Sannan shi ma mijinki zai iya komai akan ba zai iya komai akan ta ba. Wallahi yarinyar tana da ƙarfin iko a garin nan, ki rabu da ita domin ko ta miki abu haƙuri kawai za a baki. Ba zan ƙyale ta ba sai na nuna mata wace ce ni. Ina tahowa ta tare ni, raina kai kololuwar ɓaci, don haka na kau da kai. Mana hanya na wuce na faɗa mata ba zan baki ba sai na ci ubanki, ta faɗa mini. Oke, mu je sai na nuna miki yanda ake cin uban na. Idan kuma kika sake to wallahi ni zan ci ubanki har ma da uwarki, na ga wanda ya tsaya miki a cikin garin nan. Na faɗa ina ɗaukar sandar da na ɗauko na shiga dukanta da shi. Dama ni mahaukaciya ce idan ka taɓo ni, idan baka taɓa ni ba wallahi babu abin da ya dame ni da kai. Dukanta nake tare da ƙwallo da ita. Ni za a gaya wa iskanci? Baki ɗaya na manta da wace ce ita, kawai abin da na sani nake yi. Saboda ta same ni a cikin yanayin jagaliyanci. Ta taka ni ma kuma dole in taka ta. Ko ya aka yi ne kawai ji na yi an wani bangaje ni na faɗi ƙasa. Ɗago kai ne tare da miƙewa tsaye. Me matsalar ka da ni? Ko kai maye ne? Eh? Ɗaga hannu ya yi zai mare ni. Na ce last time da ka mare ni na yi maka uzuri. Amma yanzu kana taɓa ni? Wallahi sai ka ga abin da zai faru don dukan ku sai ranku ya ɓaci. Allah bai baka mulki don wasu daga cikin gidanku su yi ɗagawa ba. Ban shigo nan domin ta da husuma ba, amma ƙaryarka ta sha ƙarya ta ce za ta iya hana wani Wani siyayya a nan, tana matar ɗan majalisar jiha, sannan ko matar gwamna ba ta isa na kowa walwala ba balle ita ɗin banza. Ka yi ƙoƙarin iyawa da gidanka domin daga yanayin matarka ake fahimtar waye kai. Ina gaya mishi haka na wurga mishi sandar na wuce. A hankali ya juya kanta zai mata magana ta ɗaga mishi hannu. Haka ya haɗiye abin da zai faɗa. Biyan kuɗi na ne na fita da kayana, ina fita kuwa aka fara yi min tafi. Ina jin wasu matasa na cewa ai uwar daba akwai aiki da cikawa. A cikin ruwan sanyi ta gyara wa kowa zama. Allah ya bata jama'a ga kuma kwarjini. Murmushi ne sannan na nufi gida na samu Umar da Hajiya da Gwaggo ana hira. Farida, namu Umar, Hajiya gaya mata dan Allah. Kallon su ne kafin na sauke idanuwa na akan shi. Yana son ki da aure ne. Kallon shi na yi na wani lokaci kafin na saki murmushi na ce mishi ka yi haƙuri. Ba zan yi auren ka ba, ba wai baka yi min ba ne, a'a. Baka cikin irin mazan da nake so. Ina son namiji da ya isa ya kuma amsa suna namiji. Ina son namijin da zai juya ni sabida san da zan mishi ba zan taɓa ganin laifin shi ba. Ba na son namijin da zan juya shi saboda san da yake mini. Kana da rauni, ni kuma ina da yaƙinin zan iya ɗauke hankalinka daga kan kowa. Na haka namijin da ba zai haɗa ni da uwar shi ko uban shi ba, kai ko dangin shi ba na son na kama soyayyar su a ran shi. Ba na son ta fifita ni sama da mutanen da suka bauta mishi. Ka gane? Na gaya mishi. Amma ai ba wani abu ba ne tunda yana son ki, in ji Hajiya. Zama ne tare da riƙe hannunta domin tana buƙatar ƙarin bayani. Hajiya, ba na son Umar ba ne domin yana da rauni sosai. Mama Balaraba tana buƙatar shi kuma bai da cikakken iko da zai juya ni. Hajiya, dan Allah karki min auren dole. Iyaye na auren soyayya suka yi. To Allah ya baku rabonku na alkhairi. Amin ya Allah muka faɗa dukkaninmu. Haka na tashi na shiga ɗakina, na gyara komai nawa sannan na kwanta ina nazarin abin da ya faru. Ƙarshe dai haka na miƙe na saka doguwar riga na nufi ofishin jam'iyyar GDP. Tun daga lokacin da wancan mai zubin samudayan ya mare ni, na ji baki ɗaya ofishin ya fita a kaina. Uwar daba ke ce a ofis ɗin namu? Yi wallahi. Daji yana ciki? Yi, yana tare da Ra'is ne. A natse na shiga ina sallama. Murmushi daji ya sannan ya ce min kamar kin san ina neman ki. To gani ai. Rais ya kawo min ƙararki. Kallon shi ne tare da ɗauke kai. Dadi, ina jin ka. Wai kin zane mishi mata a supermarket? Eh, na da keta. Ka ji irin rashin kunyar tata ko? Ta yi abu cikin isa kuma take nuna ta aikata ɗin, ya faɗa tare da kallon daɗi. Me yasa kika daki matar shi? Kawai gani ne tana buƙatar a gyara mata zama ne. Kenan haka kawai zaki da keta? Iya, haka kawai na ji sha'awar na casa ta. Miƙewa ya tare da cewa abu wallahi sai na maka ta a kotu. Kotun ta ci uwarta. Kar ki zage ni, ya faɗa tare da nufo ni. Wallahi zan zage ka, kai ɗin banza kai ɗin wofi. Kika zage ni? Ya faɗa da ƙarfi. An zage ka kuma na kuma zagin naka, kai ɗin banza kai ɗin wofi. Kin san waye ni? To ni ina ruwana da sanin waye kai. Kai ga kanan namiji kuma ɗan majalisa mai wakiltar wannan garin sai me? Banza irin ka namijin da ba zai iya magana a gaban mace ba sai a gaban mu shine zan ji tsoron ka? Kai har namiji ne? Idan ka isa namiji ka nuna min haka, kai magana a gaban wawuyar matarka. Amma ina hakan ya gagare ka. Daga maka hannu ta yi, bari na gaya maka, ko da nake karuwa ina girmama mazan da nake bi, ko da nake yar jagaliya ina bin abin da iyayen gidana suka gaya min. Kai kuma matarka a cikin al'umma ta nuna baka da daraja. Wallahi idan namiji ne ya zo lokacin sai ya nuna haukashi, ita kuma wawuyar har ta nuna isa. Haka ya nuna min cewa danginka da yan uwanka suna cikin kuncin rayuwa. Daga haka na fita daga ofisin raina a ɓace. Abba, kana ganin abin da Farida ta yi min ko? Kana ganin ta ci mutunci na? Murmushi ya sanna ya ce mishi ba iya Farida ba, har ta wasu za su fahimci matarka ta fi ƙarfinka. An kawo min ƙararka babu iyaka, amma na ce a yi haƙuri za mu yi magana. Ahmad, duk wani kwarjini da cikar kamala da halitta da Allah ya baka, amma baka iyawa da matarka, ka kasa tsayawa a gurin mahaifiyarka, duk matarka ta tarwatsa maka hali. Za ka iya yi wa Halima komai amma ka manta da mahaifiyarka. Me ya je maka haka ne? Uwa ce fa, kar ka saki Allah ya juya maka baya domin fushin Allah yana tare da fushin iyaye. Dan Allah kar ka yarda wani abu ya taɓa soyayya da take maka. Kwanaki da abokanka suna gaya min ban yarda ba, sai da na kira Salim muka yi magana yake ƙara tabbatar min da hakan.
Haba Ahmad, ina cewa kai ne mafi nagarta a cikin jam'iyyarmu, ashe ba haka ba. To ka yi ƙoƙarin inganta tsakaninka da ummarka, domin zaɓen da za a yi zaka tafi a ɗan majalisar dattawa ne. Kallon Abu ya sannan sun koyar da kanshi ƙasa tare da cewa insha Allahu zan gyara, ya faɗa a sanyaye. To masu sauraro, a nan zan dakata, sai ku biyo mu a lokaci na gaba insha Allah. Ni ce taku kamar kullum Mama Hanim nake cewa a yi saurare lafiya. Assalamu.